Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu, 'yan uwa Hausawa na duniya baki ɗaya. Barkamu da sake saduwa a yau, ni ne wanda kuka fi sani da Ar-Rashid Muhammad Muhammad, ko kuma ka ce Ar-Rashid W, wanda nake zanna cikin Gadarif Abubakar Jibril, Murabba 4. Da farko, in dai wannan shine farkon ganinka wannan halka, ka mata musharaka, sannan ka danna like saboda ya isa wa kowa, sannan ka ma bidiyon musharaka don ya isa wa kowa da kowa, dukkanin Hausawa su samu. Ni ne Ar-Rashid wanda nake gaddama muku barnamijin Gargaɗi Akan Ku Nake a Hausawa. Kullum ba zan gajiya ba, tunda kuma ba za ku gajiya da ganina ba a kullum. Har yau idan ba za ku manta ba, kullum a maganganun da inke ina magana ne akan tarbiyya da ilimi da yanda matanmu ba sa zaman aure, kuma da yanda 'yan matanmu suke tafiya suna bashtana mu, suna aikin gari, kuma in ka duba sakacin sai ka samu daga iyaye ne. Na yi maganganu akan abebaɗai da yawa, kuma na kalli masha Allah mutane sun karɓi abun da hannu biyu don suna ban ƙarfin gwiwa akan in tayi kan na tsaya. To na kwana biyu ba mu zo ba, yau ma na zo zan ɗora akan inda muka tsaya a wancan karin. Jama'a, abbunanmu, ina fata kuma ina roƙo da gurbinku, duk wanda ya kalli wannan bidiyon nawa ya yi aiki da abin da zan ce, kai ya yi aiki da ni wane ne ko kuma ɗan wane ne. Ka yi aiki da abin da Ubangiji ya ce saboda ka samu dacewa, saboda yaranka amana ce Ubangiji Allah ya baka, kuma duk wanda ya ci amana ya san ina ne makomashi, domin Allah ba azzalumin bawa ba ne, sai dai in bawa ya zama fajiri. Jama'a, iyaye, ina so yara tun suna ƙanana, kana da yaranka, ka ɗora shi akan tarbiyya ta addinin Musulunci, wacce in ya girma zai bi a ita. Amma ya jama'a, in ka duba iyayenmu tun muna ƙanana ba a gwada mana daidai balle mu san shi. Shi yasa za ka kalli yara sun tashi ba su da kunya, ba tarbiyya, ba sa ƙaddara na gaba da su. Saboda me? Laifin na iyaye ne. Saboda yaro ai baya haifar kanshi, yaro ma ai yana da babba, ko ba gaskiya ba? Wannan abun nazari ne kuma abun dubawa ne, ba wai zance ba ne wai a duniya wai dan ka gyara al'ummar kawai ta Bahaushe. Lala, ka yi abun da zai maka amfani duniya da lahira. Saboda yanzu in ka duba, yani yawanci mutane yani a cikin al'ummar nan tamu, in ka tadda abin da 'yan matanmu suke yi, kai za ka rantse da Allah ka ce ma ba Hausawa ba ne, domin Hausawa na da sun shuɗe, amma na yanzu wanda suke tashi ba sa kishin Hausawan kuma ba sa kishin addini, sun manta ma da wani abu menene addini. Mutum za ka kalle shi yana kazar-kazar, yana hanzari ya zame a masallaci shine a safin gaba, amma in ka duba ta janibin tarbiyya, sai ka tadda shi ita ce awwal wahadi wacce take tafiya aiki. Kuma sannan in ya zo aka zo ana zancen Allah ya ce, Annabi ya ce, ka ji ya fi kowa zaƙewa. Jama'a, in ka duba ka kalli a cikin al'umman nan tamu ta Bahaushe, yani aktar mutane wanda suke hub da wuri mu ne. Yarinya ai karama za ka kalle ta sin 12 ko 13 sana, za ka kalle ta da saurayi, kuma za ka ganta da telefon. Fa yabga abbunan ba sa magana, inda suna magana da duk haka ba ta faruwa. Abba kai a gida, yani kake duba tarbiyyar 'ya'yanka ya take tafiya, kuma in ka zo ka tambaya, in ba kalli filana ba, ka tambaya filana tana ina, kuma ina aka aike ta, kuma wani dalilin ne yasa aka aike ta. Kuma aiken mace ma yana da lokaci, yana da had mu'ayyan wanda ya kamata a shi za ta fita, ba a kowane lokaci ba za a ke fukka sukawa dabbobi suna yawo a cikin gari, kowa yana kallo, a zagi uwayen, a zagi wanda ba uwayen ba ma. Saboda me? Saboda laifi zai koma kan kowa, zai koma kan yayu, kan amam, kan khelan, kan uwaye, zai koma kan kowa. In aka juma, he abin ya zame ba naka ba ne kai kadai, ya shafi duka al'umma. Saboda mutum ɗaya ka kalli ana zagin al'umma baki ɗayanta, saboda in aka tashi ba za a ce ba 'yar filan, sai dai a ce 'yar Hausawa. Abun kunya, za ka kalli budurwa ta isa ta kai ta kawo, an batta tana tafiya gari tana aiki, gidan da za ta je inna ba ta san kowa ba, su ma ba su santa ba. Al'awwal marra za ta je ta kwankwala babi, ta ce musu kuna son aiki, a ce mata ta shigo. Ba ta san ko gidan su wane ne ba, a haka za ta shiga.
Kuma wallahi inda kun kalli da irin rigunan da suke aiki a gidan Laraba, wallahi mutum an ce bai 'yar shi ta tafi aiki ta ne, wallahi ba zai sake ba. Saboda me? Domin mu muna kallo, kuma muna shiga muna gani, kuma muna ji da kunnuwanmu abin da yake faruwa. In ya zame wa'ansu baka tafiya, ka tambayi wanda suke asharawa suna tafiya unguwar Larabawa su kalla. Haka za ka kalli 'yar Bahaushiya rigar ta iya gwiwa, ta zo za ta watsa ruwan dauɗa, abun kunya a share. Ga ta nan da ka ganta 'yar Hausawa ce, ba kunya ba tsoron Allah. Ka ganta a kasuwa ta sa sama'a da telefon ɗinta, tana tahiya tana cin lubana. Akan muwasalat ta fi kowa kauɗi. Ta sale. Za ka kalle ta da siniyar ta a kai, tana tallar ta sale. Yani abun ne wani sa'in in ka gani he ka ji kai ma wallahi ka wa kai kuka, ko kuma he ka manna da ma Allah bai yo ka ba a cikin al'ummar Bahaushe, saboda irin fadahi inda muke kallo ta janibin ahalinmu. Yani abu ne muhim wanda ya kamata ya jama'a wallahi mu gyara. Wallahi ba mu gyara ba, ba za ta ɗaure da mu haka ba. Wallahi ba iya duniya ba, wallahi a lahira ma za mu zame abun kunya a tare ga kowa, ga kowa. Bayan ana cewa mu mutanen addini ne, mutanen karatu ne, to in ka duba sai ka tadda zukatan namu ba haka suke ba. Kwaɗayin duniya ya shige mana rai, mun zama Bahaushe wani abu daban. Abin da da muke kallo a ƙabilu daban-daban, yanzu ya zame a cikin al'ummar Bahaushe shine yake faruwa. Me yasa haka? Duniyan muke so? Inda duniyan muke so, tun farko da kakanninmu sun nema mana ita. Amma saboda ba ita ake nema ba, don haka ba su neme ta ba tun farko. Fayabga mu ya zame, yani in ka ji ana zance da a ce kakan su filan, masha Allah, wallahi a gidan shi da ba yarinyar da take yawo. Amma yanzu in ka duba, 'yan gidan sun fi kowa lalacewa. Me ya kawo haka? Ni ba zan ma 'ya'yan wana magana ba, wana shi ma ba zai ma 'ya'yana magana ba. Saboda me? Saboda muna tsoron zuciyoyin iyayensu. Ko ba haka ba? To in dai ya zame ni 'yar yayana ba zan mata magana ba, fa yabga ni babu haushin da zan yi kishin, saboda ni tun da gida ma bana kishin nawa, bale in yi kishin al'umma gabaki ɗayanta. Yani hatta Hausawan namu zaka tadda shabab a kasuwa, mai tasale ta zo wuce, maimakon wai ya zame abu ne abun kunya a tare da kai wanda in ka kalle shi kamata ya kai kuka da idonka, za ka kalle ta ya tsaye ta tsakiyar kasuwa yana hira da ita, ya ɗauki rakamin telefon ɗinta, shi khalas ya samu hanyar fauda. Ya jama'a, in ka duba ka gani wadda take tallan nan ƙanwarka ce, in ba za ka hana ta ba, kar ka tsayar ta a kasuwa, don kar me? Don kar wani ya samu fada har ya shiga shi ma yake mata irin nafsin kalaman nan da kake mata, saboda mutane ba duɗe ba ne. Wani a hammin shi ya sayi abin da yake so, wani kuma zai tsaya da ita ne ta mata zancen banza iri-iri. Muna kallon su, muna kallon su, ga suna a kasuwanni iri-iri a Gadarif. Yani fa yabga in ya zame kai a kanwar wani baka da kishi, ka za a yi kai kishin kowace Bahaushiya, bale har ka ji abin da ake yi yana ma ciwo. Yani mu ma akwai daga namu akwai laifin, yani ba na mutanen barra ba ne mu kaɗai. Yani ni yanzu dan na kalli Bahaushe ba wani ba daga cikin kabila ta ba ya tsaya yana magana da ita, ai kamata yayi ni in je in mata faɗa. Amma ni minkin in je in mata faɗa, minkin ta zage ni. Saboda me? Saboda ba ta kaddara ni kuma ba ta ban kima. Saboda me? Saboda akwai iri na Hausawa da yawa wanda akwai wani ya taɓa gaya mata zance wanda bai kamata ba kuma bai dace ba. Saboda haka ni ma ba za ta kalle ni da kima ba. 'Ya'yan maƙocinka kana kallo tana abu, kana tsoron ka mata magana, ta zage ka. Kanwa abokin kana kallo tana abu, kana tsoro ka mata magana, ta je ta zage ka. Saboda me? Saboda tun da gida ba a koya mata ba ƙaƙa za ta ƙaddara manya. Yani bab na farko wanda aka buɗa mata na iskanci da rashin mutunci shine a ɗora mata kayan talla ta tafi kasuwa, ko kuma a batta take tafiya gari tana aiki, tana wanki, ko kuma a batta take tafiya kasuwa tana talla ajina, ko tana tallar kisra, ko kuma tana dakan kuɓewa. Yani wani a cikin ƙasƙanci, ya shine ƙasƙanci mafi muni tare ga da kowa ma. Ƙale a gurban Allah tun a duniya ma kai ba za ka ji daɗi ba. A ce wacce ne Bahaushiya ce tana talla ajina, ga ta ce ne 'yar filanci. Ayin aka ce Bahaushiya, kai ma za ka ji a ranka, domin kai ma ba za ka tsallake ba, ba za ka tsallake Hausawan ba. Ko da uwarka ba Bahaushiya ba ce, inda ubanka Bahaushe ne, to za ka ji abun ba daɗi, saboda abu na gabila wanda ya shafi mutum ɗaya ya shafi al'umma duka gabaki ɗaya. Amma mutane da suka ɗauki abun daban ne, Kai in ba gidanku bace take yin abu, kai ba ruwanka. Kamata ya yi mu shabab ya zame mu ma muke faɗakarwa. Kamata ya yi malamai kuke wa'azi. Ko da yake yani abun da ake ba wani abu ba ne ɓoyayye, abu ne bayin wanda yani kowa ya san shi. Yani amma fazakkir fa inna zikra tanfa'ul mu'minin. Insha Allah, yani malaman nan namu na karkara, na ƙauyuka, yani kuke zama kuna yin majalisa hakan nan ko halwa, yani ya zame alal agal, tunda ƙauye ba kowane ƙauye ba ne mai girma, yani za a iya tara mutanen ƙauyukan nan duk a rinka musu nasiha. Abin da kuke yi nan, kuna kallon yaranku suna barna iri-iri, ba za ku iya hana shi, ba daidai ba ne. Allah ya ce haka, ya ce haka, Allah ya ce haka, ya ce haka, Allah ya ce a bar haka, ya ce a bar haka, ya ce a bar haka. Malamai fa ku sani zimman ku ce fa, duk abin da ba ku gwada ba wallahi a wuyan ku yake, kuma Ubangiji wallahi sai ya tambaye ku, saboda karatun da aka baku ba dan amfanin kanku aka baku ba. Karatun da aka baku an baku ne saboda me? Saboda ɗaukakar da Ubangiji ya ɗora muku da izzar da ya baku kuma da matsayin da ya baku. Saboda me? Saboda ku yayi mu al'umma daga cikin jahilci, su gane menene sa, menene qalat. Fa yabga in ya zame malamai ku ba kwa magana, sai irin mu jahilai mu ne za mu ke fitowa muna gwada mu ce haka ba daidai ba ne, haka ba daidai ba ne. Ai haka ba abu ba ne yani wanda zai sa a kaddara ka ko a daraja ka ba. Yani kai malami ne, kana jan mutane sallah, yani imamar da kake musu innu ta banza ce, yani kai ba za ka zame ba wal amri layin su kake gaya musu gaskiya, Allah ya ce, annabi ya ce. In baka ce haka ba fa, ka sani nauyi ne, kuma wallahi a lahira sai Allah ya tambaye ku. Wallahi malamanmu, dan ku sani babu wanda Allah zai bari. Saboda me? Saboda Allah ya gwada muku, ya koyar ku, ya sanar ku, amma ku kun yi kitman, kun ɓoye a zuciyarku, ba ku gwada ma al'umma ba. Kar ku ce wai mutane ai suna kallo kalat ɗin da ake. Lala, kai ka gwada, ko abi ko ka abi, kai ka sha a gurbin Allah. Kamar annabawa da yawa sun tafo sun yi wa'azi, an zage su, cin mutunci iri-iri, amma ladan su a gurbin Ubangiji yake. Saboda mai wa'azi kai in kai wa'azi ko a karɓa ko a karɓa, kai Ubangiji ya karɓa, ko ba haka ba? Saboda haka da Allah malamanmu kuke aiki da basira, kuke aiki da hikma. Ayya sallah kuke zanna kuna ma mutane wa'azi, kar ya zame fa ba ku da lokaci na musulmai, ya zame lokacin ku naku ne kanku na kanku ku kadai, ku ce za ku ke kashe lokacin ku a nafila da jan carbi, bayan a zukatanku da yawa wanda zuciyoyinsu babu tsoron Allah a ciki. Saboda me? Saboda malaman namu yanzu sun zame duk 'yan tijara. Yawanci malamanmu yanzu sun zama 'yan tijara. Za ka kalli malami kullum yana guje-guje a wizarat, ina zai samu lokacin al'umma musulmai? Za ka kalli malami kullum yana guje-guje a dewan zaka, iya neman abin da zai sa a jebin shi. Malami kullum, malamai wanda muka sani da, babu malamin da yake ɗaukan hammin ma'isha. Saboda me? Saboda ya san Allah ne ya zanna shi, kuma Allah shi zai bashi abin da zai ci. Amma malamanmu na yanzu su da yawa karatun yi suke dan neman duniya, ba wai dan su arshe da al'umma ba, dan su bi. Ayya malami so yake kalli ya gina babban gida, so yake ya kalli yana hawan mota, so yake ya kalli yana da mu'amala da siyasin, saboda duk abin da ya tashi mai telefon ɗaya zai iya dokawa ake hilhale mai mashakil. Ka sani in dai baka dogara da Allah ba, babu ɗan adam inda zai iya maka komi. Saboda kai malami ne, Allah ya daraja ka, ya izza ka, kuma ya baka matsayi. In dai ya zame yani kana tausayin al'umma, kana kallon irin ɓannar da ake yi, ya zame baka magana, yani ko a can in ba za ka samu matsayin da kake nema ba, saboda wanda kake neman izza a gunshin da ɗaukaka shi ma Ubangiji ne bashi, kuma kai ma gashi nan ya baka ita, sai dai kai kayi wasa da damarka. Malamanmu, ina jawo hankalinku kuma ina jan kunnanku da ku rinƙa wa'azi. Wallahi al'umman nan a wuyanku take, wallahi al'umman nan a wuyanku take. Wallahi al'umma ba za ta shiga wuta ba, ku ku je ku shiga aljanna. Saboda me? Saboda Allah bai koya muku alƙur'anin nan ba da ahadisan nan sai don manufa guda. Saboda me? Saboda ya koya muku don ku tarbiyyantar da al'umma, ku nuna musu menene gaskiya, menene ba gaskiya ba. Amma in ya zame ba kwa gwada, to menene amfanin karatun naku? Ba shi da amfani. Saboda duk wani ilimi a duniyan nan, in dai dan kanka za ka yi shi, to wallahi baka ci moriyar shi ba. Saboda me? Ka yi abin da wanda bayan ko ka mutu zai zame mutane suna aiki da shi, Allah yake baka ladan abun. Ba wai ya zame ba kai kadai a nafsin ka, kai ka sani ba za ka koyar da kowa ba. Saboda me? Saboda malaman mu da za ka kalli malami ya ne ayya ɗaurin aure ko gidan mutuwa, yani za ka tadda su suna wa'azi. Amma yawancin malaman namu na yanzu da yawa sun zame 'yan riya ne. Yani in dai ka samu malami yana abu, to wallahi yana da hadaf mu'ayyan yana yin shi. Saboda me? Saboda malintaka da yawa ba dan Allah ba ce. Inda dan Allah ce, a fito a gwada mana gaskiya. In dai dan Allah ake, in dai malintar dan Allah ce, a fito a gwada mana gaskiya. Wallahi, kuma wallahi in dai ba ku gwada mana ba, wallahi ba mu yafe muku ba. Kuma wallahi, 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 wallahi Allah ba zai ƙyale kowa a cikin ku ba, saboda ilimin nan kuma ba da kuɗin ku kuka saye shi ba. Ubangiji Allah ne ya azurta ku da shi, don haka dole ku nema ma, dole ku nuna ma al'umma menene daidai, menene galat. Ni dai wannan shine saƙona a gare ku. Wanda ya ji haushi, Allah ba shi haƙuri, domin ba ni na ce ba, Ubangiji ne ya ce ka yi ilimi kuma ka yi amfani da shi kuma ka amfanar wasu tare da kai. In baka yi haka ba, kana cikin masu zunubi. Dan in baka sani ba, ka sani, ko da yake ba baƙon abu ba ne, kun sani, he dai ganganci. Wani zai kalli kawa abin da nake in nan kawa rashin kunya ne ga malamai. Ba rashin kunya ba ne, kuma ba ina nufin cin mutunci ba, saboda inda ina nufin cin mutunci ko ina nufin zagin wani, kamo su zan yi bisuna in ce malam filan, malam filan, malam filan, malam filan, amma ban ce kowa ba. Da in tashi na haɗa duka wani malamai na ko ina ma, ba wai na nan ƙasar cikin Sudan ba, dukkanin wani malami wanda yake jin Hausa ta da shi nake. In na Najeriya ne, in a Niger yake, in a Cameroon yake, in a Saudiya yake, in a nan Sudan, in a Libya, in a Dubai, in Amurka yake ma, duk wani malami mai jin Hausa ta da kai nake, musamman malamanmu na cikin wilayar Gadarif. Musamman malamanmu na cikin wilayar Gadarif, ina jawo hankalinku da kuke wa'azi. Wallahi, wallahi al'umman nan, wallahi in ta dayyaye, Allah ba zai ƙyale ku ba. Wallahi za ku je lahira, wallahi ku kalli aikin da kuka yi sun tashi a banza. Saboda me? Saboda kun sani ba ku sanar kowa da ku ba. Na bar zancen malamai, zan komo zance akan ku iyaye. Iyaye, ku sani, wallahi, wallahi, tallahi, ku daina kallo wai kuna zuwa kasuwa kuna shan wahala kuna nemo abin da ‘ya'yanku za su ci. Wallahi in ba ku musu tarbiyya ba, duk abin da kuka yi nan ya tashi a banza. Saboda me? Saboda yaronka da za ka nema mai alfi sana, in dai baka nuna mai tarbiyya ba, kai ma a gurbin shi baka da kima. Saboda me? Saboda ba zai kaddara ka, ba zai kaddara uwar shi ba, ba zai kaddara ba makocin shi ba, kuma ba zai kaddara duk wani na babba da shi ba. Laifin zai koma ga ku iyaye. Laifin kanku zai koma iyaye. Saboda ni ba yaron da zan lawwama. Yanzu in ka duba nan cikin wilayar Gadarif, yani akwai group, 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 yani ya fi 20 group. Kuma duk in ka duba na 'ya'yan Hausawa ne. Duk wata babbar sata in ka ji an yi, 'ya'yan Hausawa ne. Duk inda ka ji an yi faɗa, 'ya'yan Hausawa ne. Babban abu, abin da ba a san Bahaushe ba da shi, yaranmu su ne shan taba, shan selection, gidan giya, duk yaran Hausawa. Kuma yara ne ƙanana, ba wai wasu manya ba ne. Wallahi in ka ji iyayensu suna maganganu, su, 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 wallahi za ka rantse ka ce wallahi a gidan shi ko kaza ya ma shati ba za ta tsallaka ba. Amma in ka duba sai ka samu matansu ne masu tafiya kasuwa. In ka duba za ka samu 'ya'yansu ne masu aikin gari. In ka duba za ka samu 'ya'yansu ne masu aikin tasale. In ka duba za ka tadda 'ya'yansu ne na gurubbat. Zagi iri-iri, rashin mutunci ga manya iri-iri, ba kaddara na gaba, ba kaddara kowa, la makoci, la babba, la malamai, ba a kaddara kowa, kowa ma zagin shi ake. Amma laifin dukan ku zai koma iyaye, saboda yaro ba shi da laifi ni a gurbina, saboda tun yana ƙarami baka koya mai ba. Inda ka koya mai zai bi. To abin da ba koya mai ba, da wuya fa in ya girma a ce zai bi. Yaran nan ni dai abin da in sani, tarbiya biyu ce, ko kuma in ce ruhi biyu ne a jikin Ibn Adam. Rai akwai gangar jiki. Gangar jiki ita ce wacce take cin abinci don ta ji ƙarfi. Fa amma rai, zuciya, zuciya to ba za ta rayu ba sai da ilimi. Zuciya ba za ta bi ba sai da ilimi. Zuciya ba za ta yi ta'a ba sai da ilimi. In ya zame babu ilimi, wallahi zuciya ma a lalace take. Mutum da shi da sura du ɗaya ce. Ilimin ma ba wai ina nufin wai ilimi akademi ba, ilimi na zamani, lala. Ilimi na zamani wannan in kayi kanka kama, in kayi kanka kama. Ka koyar da yaranka Alƙur'ani, ka koya mai hadisan manzon Allah, kuma ka sa mai tsoron Allah a zuciya tun yana ƙarami. Kar ka sa mai tsoron ka kai a zuciya, saboda in ka sa mai tsoron ka a zuciya, yawm min al-ayyam girma zai yi kuma ya daina jin tsoron naka. Amma in ka sa mai tsoron Allah a zuciyar shi, To zai tashi da mahanna ta uwaye a zuciyar shi, zai tashi da takdir manya. Saboda me? Saboda duk abin da in ya tashi zai yi, tsoron Allah nan shine zai hana shi ya aikata kowane irin sabo. Saboda yaron ka in ka koya mai tsoron Allah tun yana ƙarami, a nan zai ke kallon darajar ka. Saboda me? Saboda manzon Allah ya ce alhurmatu khairun min at-ta'a. Mutum ya zame yana ƙaddara ka ya fi yake maka biyayya. Saboda me? Saboda biyayya in ta zame ba takdir a cikinta, aikin banza ce. Saboda yani da dama za ka gani, wannan misali ne zan baku, mutane da yawa yamkin ka taɓa gani, yani za ka kalli mutum abban shi ya sa shi abu, ko wan shi ko uwar shi ko dai wani babban mutum zai sa shi abu, zai mai abun nan, amma yana yi yana zagi. Ma'ana ba da rida'in shi ba, yana yi yana zagi. Ma'ana menene anan? Ba takdir. Amma in ya zame akwai takdir, yani in ka sa shi abu, in ba zai ma ba, zai ce ma wallahi filan, wallahi yau bani da tariga. Ma'ana yana kaddara ka, yani ko me yake in ya kalle ka zai daina. Ko da ya zame a gaban idanka ba yayi, a gaban idanka kaddara ka yake, a bayan idanka ma'ana ko da ya zame zai yi, a gaban idanka ba zai yi ba. Amma akwai wanda a gaban idanka zai yi kiri-kiri, ka sa shin ya maka abun kuma ya zo yana zagin ka. Fa yabga in ya zame yani ba tsoron Allah, yani biyayya ce ta tilas, to wata ran za ta ƙare. Saboda in duka ne, akwai marhalar da za ta wuce ya daina jin tsoron dukan. Akwai marhalar da wallahi in ka matsa mai zai ɗaga ka ya doka ka da ƙasa. Saboda me? Saboda baya tsoron Allah. Inda yana tsoron Allah zai san girman iyaye, inda yana tsoron Allah zai san girman duk wani babba, inda ya zame yana tsoron Allah zai san darajar kowane malami. Duk wani ibni adam wanda ya zame ya mai magana, inda ya ɗara shi zai bi abin da ya ce mai. Amma inda ya zame babu tsoron Allah, to fa zai zame abin da yake yi a iyakai bas zai tsaya. Jama'a, ba na so in tawwala ku da maganganu. Ina fata duk wanda ya kalli wannan bidiyon kuma ya musharaka. Sannan ina da kana a YouTube mai suna Ar-Rashid W. In ka duba za ka samu duk wani bidiyo haɗina irin wannan, tun daga halqal ula har iya abin da ya tsaya da zama na Ittihad Shabab Hausa, da irin ziyarat ɗin da suke tafiya a nan wilayar Gadarif, da abin da ya shafi Bahaushe, ziyarorin da suke tafiya ƙarya ƙarya, fidiyo ɗin duk suna nan, da abin da ya shafi mahkama Hamra, da irin mutane taruwar da ake yi. Kuma jama'a, ga wanda ya zame sun kwana biyu basu ji ɗuriyar mahkama ba, mahkama 'yan ahalinmu Hausawa 'yan Hamra, insha Allah ya shahar itniyan yom wahid, wanda yake nesa ya ji kuma ya jiyar wani tare da shi, kuma fidiyon nan musharaka domin kowa ya ji, saboda na tura a WhatsApp, wasu kuma bani da WhatsApp ɗinsu, shi yasa na fito yau in ce in gwada muku ga wanda suke nesa don ku sani mahkama shahar itniyan insha Allah a wannan wata mai zuwa, shahar itniyan yom wahid. Kuma jalsa masha Allah, wallahi masha koyisa, muna fata Allah fiddo su lafiya, kuma Allah sa kowanne ya koma ma 'yan uwan shi lafiya. 'Yan uwa, ku taya mu da addu'a, wannan dangin namu da aka kama da zalunci, aka raba su da iyayensu, aka raba su da matayensu, aka raba su da 'ya'yansu. Ya rabbal alamin, Allah ka shige mana gaba, kuma Allah ka nasara haq. Ya rabbal alamin, al'umma Hausawa, duk wanda ya kalli bidiyon nan kamar musharaka domin duk wanda bai sani ba ya sani. A neman ƙarin bayani a fidiyohat a YouTube, Ar-Rashid W, Ar-Rashid W da Arabi, za ka samu dukkanin wani abu wanda ya shafi Hausawa. Jama'a, nan duka duka na kawo ƙarshen labarin nawa, sai mu khatame da addu'a. ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا، ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا، ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به، واعف عنا واغفر لنا وارحمنا، أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. ربنا إنك جامع الناس من يوم لا ريب فيه، إنك لا تخلف الميعاد. ربنا آتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد